أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Aljama'a, suwaye aljama'a da aka ce ka lazimta? Za mu ga hadisin Huzaifatul Yamani wanda Imam Muslim ya rawaito da waninsa, yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullah, muna cikin sharri da jahiliya, ka mana musulunci da alkhairi, bayan wannan akwai wani sharri? Manzo Allah ya ce eh. Ce bayan shi akwai wani alkhairi? Manzo Allah ya ce eh. Bayan shi ba? Manzo Allah ya ce akwai. Za a samu wasu mutane suna kira zuwa ga wutar jahannama, suna magana da harshen mu, sannan daga cikin mu suka fito, wanda duk ya bi za su je ba cikin wutar jahannama. Sai manzo Allah ya ce, sai ya Huzaifatul Yamani ya ce me kake umarta ta ya Rasulullah in aka sami irin waɗannan jama'u? Sai ce talzamu jama'atal muslimina, ka lazimci jama'ar musulmai. Kun ga nan umarni ne na lazimtar jama'a da ayoyi irin da hadisai irin waɗannan. To su waye jama'a? Shi Imam Tahawi a nan idan mun duba a abwan a Ibn Abil Izz al-Hanafi a nan, wanda magana da Albani ya nakalto a nan magana Ibn Abil Izz al-Hanafi ce, sai ce wal jama'a jama'atul muslimina wa humus sahaba. Kun ga ya basara mana jama'a su ne sahabbai, wattabi'una lahum, da waɗanda suka bi su bi ihsanin da kyautata ila yawmiddin, zuwa ranar tashi alkiyama, ranar sakamako. Kaga yanzu a nan shi mai shari'a basara mana jama'a su ne sahabbai da waɗanda suka bi tabarkin sahabbai. Da haka an ce ka lazimci jama'a, ba ana nufin ka je inda tarin mutane suke ba waɗanda suke kan bata ka shiga cikinsu. Ana nufin ka duba su waye suke kan shari'a ka zama tare da su. Imam Ash-Shatibi cikin littafin sa al-I'tisam ya kawo bayanin malamai dangane da su waye ake nufi da aljama'a. Akwai wanda suka ce aljama'a su ne as-sawadul a'zam, taron mutane waɗanda su ne suka fi yawa na wannan al'umma wanda suke kan addini, saboda al'umma manzo Allah ba ta haɗuwa kan bata. Wasu kuma suka fassara da cewa su ne waɗanda suke kan gaskiya, kamar Abu Shama. Imam Abu Shama yana cewa da inda ka ji an ce alazimci jama'a, to ana nufin wanda suke kan gaskiya. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa aljama'atu ma wafaqa alhaq walau kana ko walau kunta wahdak. Jama'a shine wanda yake kan gaskiya, walau kana wahdahu, ko da shi ɗaya ne. Idan ka bi dukkan maganganun malamai ka dunkule sun, an ce jama'an musulmai ana nufin waɗanda suke kan abin da manzon Allah yake kai da sahabban manzon Allah, su ne jama'a. Idan yanzu da za a kaddara gari kamar Kano, mu kaddara ce iya jama'ar da suke cikin masallacin nan su ne suke kan sunna, su ne suke kan abin da manzon Allah yake kai. To an ce jama'an musulmi a cikin Alkur'ani da hadisi su ake nufi, ba sauran gama garin mutane ba. Da haka a dunkule jama'a su ne wanda suke kan gaskiya, ko da su ne kaɗan, inda suna kan abin da manzan Allah yake kai da sahabbai, su ne jama'a. Da Allah ya ce wa attasimu bi hablillah, ku yi riko da igiyar Allah. Sai Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ana nufin ku haɗu akan gaskiya, ba mu haɗu akan ɓanna ba. Shi sa wanda zai kafa hujja da wannan aya akan cewa duk kowa ya taho, da ɗan Shi'a da ɗan Ahmadiyya da ɗan Tabligi da Murji'a da Kadariya da Khawarij, kowa ya zo, Allah cewa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wannan bai fahimci ayar ba. Dan ayar sai da ta faɗa abin da za a yi riko da shi din, wa atasimu, sai ce bi hablillahi. Kaga ba da za a yi shi an ce zama hablillah, domin hablillah shine al-islam, shine musulunci. Ba da za a yi khawarijanci ya zama hablillah. Me ake nufi shine abin da manzo Allah ya zo da shi, addini na gaskiya. Da haka shi ake nufi da jama'a. Ko da mutum ɗaya ne ya zama akan gaskiya shine jama'a. A malamai.